Falala ta farko ita ce wannan sura ita ce mafi daraja a cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Babu wata sura da tafi wannan sura falala da daraja a Alƙur'ani, in ji Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al'imamu Tirmidhi ya ruwaito da hadisin da shi da kansa ya inganta daga Abu Huraira. Allah ya ƙara yarda ga Abu Huraira. Ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya ce da Ubay ibn Ka'ab, ɗaya daga cikin alarammomin nan guda huɗu da ya ce ku karɓi Alƙur'ani a wurinsu. Ya ce a tuhibbu an u'allimaka suratan lam yanzil fi taurati wala fil injili wala fi zaburi wala fil furqani mithluha? Ya ce shin ko kana so in sanar da kai wata sura wadda ba a saukar da irinta ba a cikin Attaura ko a cikin Injila ko a cikin Zabura ko ma a cikin Alƙur'anin babu irinta? Qala na'am, ya ce ƙwarai ya Rasulallah, a karantar da ni. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaifa taqra'u fi sala, yaya kake karatu a cikin sallah? Ubay ya ce da shi abin da nake yi ina karanta Fatiha. Sai ya karanta wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Ummul Qur'an. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadihi ma unzilat fit taurati wala fil injili wala fil zaburi wala fil furqani mithluha. Yace na rantse da ubangijin da raina ke hannunsa, ko bai rantse ba gaskiya ne. Yace Allah bai saukar da wata sura da ta kaita ba ko a cikin Attaura ko Injila ko Zabura ko cikin Alƙur'ani. Wannan hadisi ingantacce ne, Albani ma ya inganta. Abu na biyu da yake nuna falalar wannan sura shine wannan sura rukuni ne daga cikin rukunin sallah mafi girman ibada. Babu wata ibada da take da daraja cikin ibadar da ake yi da gaba kamar sallah. To duk sallar da babu Fatiha babu ita kanta wannan sallar. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Ubada ibn Samit wanda muka karanta da waɗansu hadisan ma daban, riwayar Bukhari da Muslim, ya ce la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Duk wanda bai karanta Fatiha ba baya da sallah, ko Fatiha ko wata aya a cikinta ko wata kalma a cikinta, in dai ka bari to baka da sallah matuƙar da gangan ne. Falala ta gaba ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya sa ita ce surar da tafi kowace wace Alƙur'ani gata na yawan karantawa. Shi yasa Allah ce walaqad atainaka sab'an minal mathani, mun baka wannan sura mai ayoyi bakwai da ake yawan karanta ta. Kaga wani abun mamaki da Alƙur'ani, an karanta maka Fatiha a yau da asuba kaji, an karanta maka da magariba kaji, an karanta maka da isha kaji, an yi ta karanta maka a cikin sallar tarawih kaji. Amma dan Allah liman ya taba tashi zai yi karatu kaji ka gaji? Wannan sura an yi ta yin ta, a tsallaka mana a mana kulhuwa. Yana farawa zai fara kulhuwa ya barta, zaka ji ana subhanallah, sallar ta maka ba daidai ba idan ba Fatiha. Kuma wallahi da zaka bi liman 100, idan ka zo na liman na 101, idan ya iya karanta ta sai ka ji ta maka daɗin da kamar baka taɓa jin ana karanta Fatiha ba. Wannan ita ce sab'an minal masani. To wannan duk kana nan kenan, ballantana Allah ya kai ka ɗaki mai alfarma, ka je ka ji limamin Makka yana karanta Fatiha a inda aka saukar da Fatihan, kai kanka zaka ji kamar yau ne aka saukar da ita. Allah ka ba mu albarkar Fatiha. Ya tabbata a cikin hadisi na Abu Sa'id ibn al-Mu'alla, Allah ya ƙara yarda a gare shi, a cikin Sahihul Bukhari, cewa wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tsare shi, ya ce da shi la'u'allimannaka suratan hiya a'zamu suwari fil Qur'an qabla an takhruja min al-masjid. Ya ce tabbas zan karantar da kai wata sura a cikin Alƙur'ani. Wannan sura ita ce wadda tafi kowace falala, tafi kowace girma a cikin Alƙur'ani, zan karantar da kai ita kafin ka fita daga masallaci. Thumma akhadha bi yadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zance sai ya riƙe hannuna. Ka san manzon Allah akwai kyan mu'amala. Ana ciki falamma arada an yakhruja min almasjid, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi magana sai ya tashi kamar zai fita.
Ashe yana gwada shi ne. Qultu lahu, yace sai nace da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, alam taqul la uallimannaka suratan hiya a'zamu suratin fil Qur'an? Kamar dai ka ce da ni zaka koyar da ni surar da tafi kowace a cikin Alqur'ani, ka tuna ka mun haka? Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace alhamdulillahi rabbil alamin. Sai karanta masa Fatiha, sai ce hiya sab'ul mathani wal qur'anul azim alladhi utituhu. Wannan ita ce as-sab'ul mathani, kuma ita ce wato alqur'anin nan mai girma wanda aka bani shi. Wannan sai ya nuna wannan surar ita ce as-sab'ul mathani.